Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda Reza ya wallafa. A hankali Siyama take buɗe idanta wanda suka yi mata nauyi sosai, domin har wani yaji yaji take ji a ciki. Dishi dishi ta fara gani, zuwa kamar minti 3 idan nata ya washe. Kallon kanta ta fara yi, ta ganta a yanda suka fito daga gida. Ta mayar da hankalinta ga inda take. Ɗaki ne mai kyau har da gado, ga ƙofa a ciki wanda ba ta raba ɗayan biyu, ta san ban ɗaki ne. Idanta ne ya sauka akan wani katon hotonta a jikin bangon ɗakin. Ta kafe hoton da kallo, tana tuna ranar da ta yi hoton. Sai a lokacin ne ta kula da hotunanta da yawa a cikin ɗakin, manya da ƙanana. A hankali ta miƙe dalilin cikinta da ya murɗa mata. Ta shiga ban ɗaki tana tunani, tunan ina ne kuma su wane ne suka kawo ta nan ɗin. Tana shiga ban ɗaki ta ga sabulun wanka, shi ma hotonta ne na Baby and Me, sannan ga wasu mayuka duk na Baby and Me ne, kuma duka hotonta ne a jiki. Sosai take mamakin hakan. Bayan ta biya buƙatar da ta fito ta zauna a bakin gado, tana ta kallon hotunan nata da ta kasa gane ɗakin wane ne. Ta kai minti 30 da zama ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Wani balarabe ta gani kyakkyawa da shi yana sakar mata murmushinsa mai ɗaukar hankali. Kallonsa take yi, tana son ta san ina ta san shi, amma ta kasa tunowa. Ya samu guri ya zauna ya ce, "Siyam Alhassan o Siyam Olosha, wanne zan kira ki da shi?" Ya faɗa da Turanci yana kallonta. Siyama ta haɗiye yawu ta ce, "Please, kai wane ne dan Allah? Kuma me na yi maka? Me kake nema a gare ni? Please kar ka cutar da ni." Ta faɗa kuka na ƙwace mata. Duk da ta wani ɓangaren tana jin koma wane ne ba zai cutar da ita ba, ganin yadda yake amfani da komai nata. Amma tana tuno da lokacin da su Hadiza suka sace ta. Duk daga haka aka fara, lokaci ɗaya ta tuno da Hadiza sai gabanta ya faɗi. Tana jin ko dai ita ce, domin wannan katon hoton nata da ta gani akwai shi a cikin gidanta. Ziya ce dariya ya ce, "Babu wanda zai cutar da wanda yake so Siyama. Soyayya ce ta sa aka kawo ki nan ba don komai ba, sai don a nuna miki tsantsar soyayya babu algus a cikinta. Ko ke iya ɗakin nan da kika gani bai sa kin ji cewar gida kika zo ba, ko baki ga hotunan kyakkyawar model ɗinmu ba ce?" Siyama ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ba ni ne na ɗauko ki ba, mutumin da ya fi kowa son ki a duniya shine ya ɗauko ki. Don haka ki yi tunani wane ne ya fi kowa son ki a wannan duniyar. Idan kin tuna zan dawo anjima, amma fa ki tsaya ki nutsu a cikin mata da maza." Ya faɗa yana tashi ya fita ya bar ta a ɗakin. Ta faɗa tunani, babu irin tunanin da bata yi ba, amma ta tsaya akan mutum ɗaya, wato Salis, sai kuma wani bature da suka taɓa haɗuwa a Faransa da yake shaida mata cewar yana son ta sosai, zai iya yin komai a kanta. Sai kuma ta fara tunanin idan har da mata to ta san dai Aida ce wacce tafi kowa son ta, amma ta san ita ba za ta sace ta ba. Su take ta tunani, ita ta san tana da masoya masu yawa maza da mata, amma Salis ne kaɗai zai iya yin wannan aikin, domin dama ya ce za ta gani, kuma ya ce wa Reza ba zai bar masa ita ba. Sosai ta yadda da hakan. Tana cikin haka Ziya ce ya dawo riƙe da leda ya kawo mata abinci da ruwan sha. Ya jiye mata zai fita ta ce, "Dan Allah bawan Allah, ka ce masa ya taimaka ya mayar da ni gida, ni matar aure ce, please kar ya sa mijina a wani hali." Ziya ce juyo ya kalle ta da kyau ya ce, "Kin manta me na ce miki? Na ce miki fa wanda ya fi kowa son ki ne ya ɗauko ki. So don haka ki sa a ranki cewa babu ke babu mijinki, domin kina tare da wanda ya fi shi son ki, kuma shi mijin naki ina ce matar wani ya aura bayan ya san an saka miki rana ko? So shine shi ma yanzu zai ɗanɗana abin da wani ya ji." Siyama ta ƙara tabbatar da cewa Salis ne. Ta ce, "Dan Allah ina yake?" Ya ce, "Kina son ganin sa ne?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "To sai kin cinye wannan abincin tukunna." Nan take ta shiga ci har sai ta cinye, sannan ta sha ruwa ta kalle shi ta ce, "Na cinye." Ya yi mata murmushi mai kyau kafin ya fita ba tare da ya yi magana ba. Sanye yake da wasu kayan sanyi wanda su Siyama ɗin suka taɓa saidawa a kamfanin su na Faransa. Riga da wando, sai kansa da ya saka hula, ita ma kalar kayan. Hannunsa riƙe da ƙaramar tukunyar shisha yana tafiya yana shaƙa yana busawa. A hankali ya shigo ɗakin, daidai ya buso hayaƙin wanda ya cika ɗakin da hayaƙi da ƙamshin haɗe-haɗen da ke cikin shishar. Guri ya samu ya zauna yana ci gaba da jan hayaƙin, yayin da ita kuma ta fara tari tana korar hayaƙin da hannunta domin ya hana ta gane ko wane ne. Tana korewa amma yana ƙara busawa a kusa da ita. Hakan ya sa dole ta tsaya da korewa, sai tari take yi. Ga ƙamshin fileban da ke cikin shishar ya gauraye ɗakin. A ranta tana faɗin, shi kuma wannan wane ne haka, domin ta tabbatar da cewa ba Salis ba ne. Sai da ya ɗauki aƙalla minti 10 kafin ya ajiye abar a gefe yana kallonta yayin da hayaƙin yake raguwa har ya gama tafiya baki ɗaya. Ta ƙura masa idanu sosai kamar mai son gano muninsa. Ganin bata gane shi ba yasa ya cire hular da ke kansa ya sauke mata jajayen idanuwansa. Kallon juna suka yi na 'yan sakwanni ɗaya. Siyan bata san lokacin ta miƙe tsaye tana nuna shi da hannu ba. Shi ma miƙewa ya yi tsaye yana saka hular rigar sanyin, sannan ya zara hannayensa aljihu yana sakar mata murmushi. Ta ce, "Aibi Ibrahim, kai ne?" Ta faɗi Nasa da ƙyar kuma a rarrabe tana nuna shi da hannu, duk ta cika da madarar mamaki. Ya ce, "Yes Siyama ta, ni ne aibi ɗinki. Baki farin ciki da ganina ba?" Ta matso kusa da shi ta taɓa shi, ta ji da gaske shi ɗin ne. Sai kawai ta saki wani irin murmushin na bazata wanda bata san ko na menene ba. Ita bata ma san me take ji ba, mamaki ne ko tsoro ko murna ko fargaba ko dai mafarki take yi. Ta ce, "Najeriya kuka kawo ni ko ina? Kai kuma me ya kai ka Ingila? Sawa kai aka kawo ni ko yaya? Dama kana nan, ina ka shiga?" Ta jero masa tambayoyi tana ci gaba da kallonsa kamar a mafarki. Sosai tsoron da take ji ya kawar, ta ji wani irin sanyin ganin dai da gaske shi din ne. Cikin muryarsa da ta gama rikidewa zuwa ta masu ta'ammali da shaye-shaye ce, "Siyama, an faɗa miki soyayya ƙarya ce ko an faɗa miki soyayya wasa ne? Dama na faɗa miki cewar ba zan taɓa barin ki ba Siyama. Ke tawa ce ni ne kaɗai, domin ki aka halicce ni. Haka ke ma baki da wani masoyi a duniya da ya wuce ni." Ya faɗa yana ƙarasawa kusa da ita yana taɓa gashin kanta da suka zubo a baya. Sosai Siyama ta tsorata jin muryarsa, har wani dirdir take yi irin ta maza majiya ƙarfi. Ibrahim dai wanda ta sani shine ke magana haka? Ibrahim dai solobiyan nan mara wayo? Ibrahim wanda ko magana baya iyawa sosai? Ibrahim dai ƙazami makaniken mota shine a Ingila, kuma cikin irin wannan shigar da kasan ta hutu ce? Sannan ga wani irin kwarjini da ya cika ta da shi kamar wani ɗan sarki. Ta ce, "Ibrahim, yanzu menene dalilin kawo ni nan da kai bayan ka san ni matar aure ce?" Ya busa mata iskar bakinsa ya ce, "Baki da wani miji sai ni, domin haka kika ce min a baya idan baki manta ba. To yanzu dai a taƙaice na ɗauko matata." Gabanta ne ya buga da ƙarfi ya ce, "Eh, haka nake nufi, ke tawa ce, babu wani ɗan iska da ya isa ya shiga gona ta wallahi. Idan kuma mutum ya sake ya shiga, Allah sai na ga bayansa ko wane ne." Ya faɗa da wata iriyar murya da ta sa Siyama ƙara shiga taitayinta da shi. Yana faɗin haka ya fita daga ɗakin ya rufo ƙofar da ƙarfi ya bar ta a tsaye da mamaki. Wai Ibrahim ne wannan? Ko dai fuskar Ibrahim ɗin ya saka? Amma ta yaya haka za ta faru? Haka Siyama ta yi kwana 10 a gurin. Kullum Ibrahim zai zo safara na dare, tun ba ta sakewa har ta fara sakewa, tana tambayarsa abin da ya faru tun lokacin da ta kulle shi a police station. Haka ya bata labarin komai da ya faru da shi tun bayan rabuwarsu har yau da suke tare. Amma ya ɓoye masa alakarsa da Salisu da kuma Reza. Shi ma ya tambaye ta rayuwarta, duk da kuwa ya san wasu abubuwa a kanta. Haka ita ma ta bashi labarin abubuwan da suka faru da ita, amma ta ɓoye masa tsinuwar da Umma ta yi mata. Sannan duk wannan kwanakin da suka yi, kullum sai ta roƙe shi akan ya bar ta tafi gida, amma ya ce ba zai iya ƙara rasa ta ba. Ya ɗauko ta ne na har abada, babu yanda bata yi ba amma ya ƙi. Gashi dai baya mata komai, kawai zama yake yi kusa da ita su yi hira. Yana kawo mata dukkan abin da take so har ma da wanda bata ce ba. Sosai yake kyautata mata kawai domin ta san da gaske yake santa. Ita kuma gaba ɗaya babu yanda ta iya da shi, domin har yanzu ba ta jin ko alamar sansa, sai ma wani haushinsa da ya ƙaru jin labarin wai shaye-shaye yake yi. Haka dai take zaune da shi tana son ya saki jiki da ita ta samu ta bar gidan. Shi kuwa Ibrahim a ɓangarensa da gaske shi ma so yake ya aure ta, amma yana so sai ta fara son sa, yana so ta saba da shi ne a ji a ɗaura musu auren. Duk abin da zai faru sai ya faru, babu ruwansa da auren wani da yake kanta, domin ai ba musulmi ba ne. Duk abin da ke faruwa na bidiyo ɗinta bata sani ba domin bai nuna mata ba. Abin da ta sani shine har yanzu a Ingila take kamar yadda ya sanar mata. Sosai Ibrahim shi ma yayi mamakin bidiyo ɗin har ya so ya nuna mata amma ya fasa. Yana da burika a kanta sosai. Na farko baya son yin lalata da ita, amma ya san dole sai yayi hakan domin babu yanda za a yi ya samu Siyama, domin ya san dole idan ya ce aure za su yi sai asirinsa ya tono. Sannan ita kanta ba za ta ba shi haɗin kai ba, shi kuma baya jin zai yarda ta sake kubuce masa. Zuciyarsa na ce masa kawai ya fara kasancewa da ita, idan ya gama cin moriyarta sai kawai ya rabu da ita. Amma zuciyar da ke son Siyama tana hana shi, tana shaida masa cewar hakan ba soyayya ba ce, idan ya yi haka ya cuci rayuwarta. Wata zuciyar na ce masa kuma idan ya barta ta koma ai shikenan ya kuma rasa ta. Idan ya tuna abubuwan da ta yi masa a baya sai ya ga ba zai iya rabuwa da ita ba, dole sai ya kasance da ita. Tabbas ba dan har yanzu da soyayyarsa a ranta ba, wallahi da ya gama da ita tuntuni. Ana haka ya tafi Najeriya auren kannansa wanda bai sanar mata ba. Ganin ta daina ganin sa ne yasa ta tambayi Ziyaj wanda yanzu shine ke zama da ita. Idan zai fita sai ya rufe ko ina na gidan. Ya shaida mata cewar yayi tafiya ne. Sosai take cikin damuwa, babu abin da take wa bakin ciki sai yanda rayuwarta ta dawo cikin kaskanci da lalacewa. Sosai take kewar Umma da ƴan uwanta da mijinta. A lokacin da ya dawo daga Najeriya ne kuma ya sauya tunani. Sannan Ziyad shi ma yana ba shawara akan kawai yayi abin da ya ga dama. Hakan yasa ya je ɗakin ta da nufin ya bata zaɓi. Bayan Ya shiga tana ganin sa ta fara murmushi domin dama tana so ya dawo ta yi masa tambayoyi. Yana zama ta ce sanda dawowa. Ya kalle ta ya ce ina na je ko? Ta yi murmushi ta ce an ce ka yi tafiya ne ko? Ya ce eh, na je Najeriya ne. Ta ce yaya su Hajja da Nana? Dama ina so na tambaye ka menene haɗin ka da Salis da kuma Reza, saboda na je gidan su Salis na ga Nana da Hajja. A lokacin na yi tunanin zan ganka a gidan sai kuma ban ganka ba. ‘Yan uwanku ne? Ta yi tambayar fuskar ta a sake, sai da yi mata kallon sosai kafin ya fara faɗin Siyama kina da taurin kai sosai, ban so na yi miki wannan maganar ba domin ni a gurina ba ta da amfani. Amma Siyama me yasa kika yarda kika bar addinin musulunci kuma na ga kina ci gaba da yin sallah? Batun Salis da Reza kuma duk ƴan uwana ne, hakan ne yasa kika ga ban miki komai ba domin Reza yana da kirki sosai, Salis ma haka, kuma suna zaune da juna lafiya, amma kin raba su. Ni kaina na so na bayyana miki kaina tun ba yanzu ba, amma na ji tsoron abin da zai faru domin na san ba zan iya barwa kowa ke ba a cikin su. Ta ce wallahi ba har zuciyata na bar musulunci ba, shine ya bani zaɓi kuma saboda ina son sa sai na karɓa, amma a baki, kuma har yau ban bar yin sallah ba, na san kai ma shaida ne. Ya ce me yasa yaudara take miki daɗi ne Siyama? Kin yaudare ni, kin yaudari Salis, yanzu kuma kin yaudari kanki da iyayenki domin na san ba a san su kika bar musulunci ba har da auren Reza. Shin hakan wani abin ya ƙara miki? Ta share hawaye ta ce ban yaudari Salis ba domin na ce masa ba na son sa amma ya dage. Na faɗa masa gaskiyar ina da wanda nake so amma ya ƙi yarda. Hakan ne ma ya sa ni yarda da auren Reza domin ni shi nake so. Ta ƙarasa maganar cikin kuka, sai da ta yi kuka ta gama sannan ta share hawayen ta ci gaba da faɗin su kuma iyaye na auren dole za su yi min da wanda ba na so. Nan ma ta tsaya ta yi kuka kafin ta ƙara cewa kai kuma Ibrahim wallahi rashin hankali ne da tunani yasa na yi maka haka. Na yi amfani da kai ne domin kawai kar iyaye na su zarge ni da rashin kula samari, kuma kar na ba da dama har a fara yi min maganar aure a lokacin. Kai kuma na san ko da an ce ka fito a lokacin baka da halin yin aure, shine yasa nake cewa ina son ka, amma gaskiya ban taɓa son ka ba ko da na minti ɗaya. Amma ka yi haƙuri, na san kai da gaske kake min soyayya, hakan yasa na yi saurin sanar da kai gaskiya, sai dai kuma ka ƙi haƙuri, hakan yasa na dinga maka waɗannan abubuwan, amma dan Allah ka yafe min Ibrahim. Wannan karan ma ta ƙara fashewa da wani irin kuka nan damar abin da ta yi masa. Su take jin komai na dawo mata, irin zagi da cin mutuncin da take yi masa da sunaye na banza take kiransa da shi. Da mamaki ta ga hawaye a idonsa na zubo masa, hakan yasa ta tsaya da kukan tana kallonsa. Sai da ya kai minti 5 kafin cikin rawar murya ya ce ki yi haƙuri Siyama, ban san cewa da gaske ne baki taɓa sona ba, ashe baki taɓa sona ba ko da na minti ɗaya. Na yi tunanin saboda kin yi kuɗi ne yasa kika guje ni, ban sani ba. Ya ja majina da ƙarfi ya ce ki shirya gobe za ki tafi gurin mijinki insha Allah. Yana faɗa ya tashi ya bar ɗakin. Siyama ta bi shi da kallo tana jin wani farin ciki a ranta, amma karon farko ta ji kamar bata kyauta wa Ibrahim ba, amma sai ta ce ai ita yanzu matar aure ce, babu yanda za ta yi. Sosai Ibrahim ya shiga ɗakin sa ya dinga kuka yana ta mamakin Siyama. Lokaci ɗaya ya fasa dukkan abin da ya niyya a kanta domin ya kula da cewar da gaske ba ta son sa, so muddin kuma shi da gaske yake son ta to ba zai iya cutar da ita ba. Hakan ya sa ya haƙura da komai duk da cewa yana da damar da zai yi mata dukkan abin da yake so kuwa. Babu irin abin da Ziyad bai ce masa ba, amma ya ce shi ba zai mata komai ba, ya haƙura da Siyama har abada. Domin kalmar ban taɓa son ka ba ko da na minti ɗayan nan da ta faɗa shine ya fi bashi mamaki da kuma tsoro. Tabbas Siyama ba za ta so shi ba. Washe gari Siyama ta shirya kamar yadda ya ce, ta zauna tana jiransa. Bayan ya zo ya zauna ya fara mata wasu irin maganganu masu kama da nasiha da faɗa. Yana faɗa mata muhimmancin iyaye da kuma kuskuren da ta yi, sannan ya sanar da ita dole sai ta saka niqab domin neman ta ake yi sosai. Yana faɗa yana kuka kamar wanda aka sanarwa da mutuwa. Yana son ya yi mata magana akan videos ɗinta amma ya rasa ta ina zai fara. Haka ya miƙa mata niqab ta karɓa ta saka. Duk hankalinta na ga mijinta domin ta yi kewarsa sosai. Yana mamakin irin son da take wa Reza wanda za ta iya barin addininta. Hakan ya sa yanke kawai ya barta da wanda take so ɗin. Sannan ya yi mamakin yadda bata faɗa masa komai game da iyayenta ba duk da ya san komai domin ya ga bidiyo ɗinta wanda aka yi mata lokacin da aka watso ta waje. Bayan sun fito ya miƙa mata wayarta ya buɗe mata gidan gaba ta shiga. Tana ta kallon unguwar da ido kamar ta gane unguwar amma ta share. Ziyad ya tsaya yana kallon Ibrahim da idonsa suka cika da hawaye, ya ɗaga masa hannu suka tafi. Har kusa da unguwar Pastor Daniel ya kai ta ya faka a gefe, ya sunkuyar da kansa akan stiyarin motar yana jin wani irin kasala a jikinsa. Zuciyarsa ke masa zafi na ganin zai rasa Siyama gaba ɗaya. Sosai komai yake dawo masa tun lokacin da ta fara furta masa kalmar su, irin yadda take kulawa da shi da jin maganarsa da take yi da girmama shin da take yi, irin yadda take nuna wa kowa shi take so, a gaban kowa za ta iya dukan ƙirji ta ce shi take so. Ya tuno lokacin take zuwa har gidansa ta gaida Hajja, sannan shi ma take gayyatar sa har gida ya gaida ummanta.
Sosai ya tuna da ranar da ta shaida wa iyayenta cewar shi take so. A ranar ya ƙara tabbatar da cewa da gaske take yi. Tun daga lokacin ya ɗauki dukkan wata yarda ya bata. Dama gashi da wata irin zuciya da bata iya so ba. Sai ta ɗauki dukkanin yarda ta bawa mutum. Daga lokacin suka fara soyayya ta gaskiya da gaskiya. Amma ashe wai duka ƙarya ne. Kuka ne ya ƙwace masa irin mai ƙarfin nan. Yana jin dole ne ma ya manta da Siyama a rayuwarsa domin ba za ta taɓa son sa ba ko da sau ɗaya kamar yadda ta faɗa. Sosai yake kuka, ita kuma sai kallonsa take yi tana ƙara jinjina wa irin son da Ibrahim ke mata. Amma duk da haka tana jin bai kai wanda take yi wa Reza ba. Ta ce, "Ibrahim, ina da kuɗi da tarin dukiya wanda ban san adadinsu ba. Zan mallaka maka komai saboda Allah da irin son da kake min, kuma don Allah ka yi haƙuri da komai, kuma ba na so ka ce za ka manta da ni a rayuwarka. Ina so ka zame min kamar ɗan uwa, please and please." Ta faɗa da gasken gaske domin tana buƙatar wani a rayuwarta kamar dai shi. Ibrahim ya ɗago ya kalle ta, ya buɗe motar ya ce, "Fita, ga hanya nan." Ya nuna mata hanya cikin dakewa domin ya lura so take ta kashe shi ta huta. Idan ba haka ba, ta yaya shi da yake so ya manta da ita a rayuwarsa kuma ta ce wai ya zama kamar ɗan uwanta, kuma ta yi tunanin zai iya karɓar abin hannunta, ko ta manta wane ne shi? A lokacin da yake cikin talauci ma bai karɓi komai nata ba, sai a yanzu da Allah ya rufa masa asiri. Ya yi alƙawarin ko zai mutu ko zai yi ciwon zuciya sai ya cire soyayyarta a cikin ransa domin ba ta da amfani. Babu wani abu da zai yi wa Siyama ta so shi, ko da kuwa naman jikinsa zai dinga soya mata tana ci a kullum. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Please, ba na son jin komai. Ina so ki manta da ni daga yau kamar yadda kika faɗa a baya. Kin ce na nuna kamar ban taɓa sanin ki ba ko? To ke ma ina so ki yi haka, please." Ya faɗa yana kawar da kai domin hawaye ne ke son ba da shi. Shi kansa ya san abin da yake faɗa ba mai yiwuwa ba ne, amma zai yi koda zai mutu. Ta kalle shi ta ce, "Na gode da komai, na barka lafiya." Tana faɗa ta sauka ta rufe motar, ya kama hanya ya bar gurin. Sai ta daina ganin sa kafin ta sauke ajiyar zuciya ta nufi gidan aurenta. Gate ɗin gidan ta tura ta shiga daidai tana kunna wayarta. Masu aikin gidan ne ta gani, kowa na aikinsa. Niqab ɗin ta fara cirewa tana ƙara sawa, ganin masu aikin suna binta da kallo. Doorbell ɗin ƙofar gidan ta danna, sanin ta tsaya har aka buɗe mata. Ta kalli mai aikin da ta sunkuya tana gaida ta. Siyama na shiga gidan ta ga Pastor Daniel da Laura a zaune suna kallonta. Da sauri Pastor Daniel ya ƙaraso gurinta yana mata wani irin kallo. Ita ma Laura kallon take yi mata yayin da Siyama ta kasa ƙarasawa gurinta. Ta rasa abin yi. Da sauri ya ce, "Where are you from?" Ta ɗaga kai ta kalle shi ta kasa magana. Ya ƙara maimaita tambayar yana kallonta. Laura ce ta shiga tsakaninsu tana sanar da shi ya bari ta huta tukunna, amma pastor ransa ya gama ɓaci. Ya ce sam sai ta faɗa kafin ta shiga cikin gidan nan domin gaba ɗaya kowa ya gama yarda da cewar karuwancin ta tafi kamar yadda ake ta haɗawa. Take ya ɗauki waya ya kira Reza yana sanar da shi dawowar Siyama. Da ƙyar Laura ta sa ya bari Siyama ta shiga cikin ɗakinta. Tana shiga ta kwanta tana sakin kuka. Tana jin kira na shigo mata a waya amma ta ki ɗagawa. Jin dai ana ta kira ne yasa ta tashi ta kai hannu ta ɗaga. Ba tare ta san ko wane ne mai kiran ba. Tana jin muryar Aida ta tashi zaune tana ƙara fashewa da kuka. Aida da gaba ɗaya ta gama tausaya wa Siyama ɗin ta ce, "Ki yi haƙuri Siyama, ki tsaya ki saurare ni." Siyama ta sake fashewa da kuka tana jin kira na shigowa. Aida ta ce, "Me ya faru? Ina kika je? Su wane ne suka sace ki?" Siyama ta rasa me za ta ce. Aida ta ce, "Ki yi magana Siyam, mu san yadda za a bullo wa wannan abun please." Babu yanda Aida bata yi ba amma ta ki cewa komai. Tana jin kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a Ingila. Haka Siyama ta sha kuka har ta gode wa Allah. Bayan ta gama ne ta tashi da nufin kiran mijin nata domin yanzu shi take son fara gani. Tana dubawa ta ga tarin miss calls ɗinsa guda 15. Kafin ta gama mamaki sai ga na 11 na shigowa. Da sauri ta ɗaga tare da yin sallama. Tun kafin ta ƙarasa yin sallamar ya daka mata tsawar da ta sa wayar sabacewa daga hannunta. Da sauri ta ɗauko wayar ta mayar da ita kunnenta tana kiran sunansa, amma sai ta ga an kashe kiran. Bin kiran ta yi amma ba a ɗaga ba. Haka ta ɗaga kiran amma babu amsa. Shi ko Reza tun abin na bashi mamaki har ma ya zamana abin na bashi takaici domin kusan kowa sai ya tambaye shi Siyam, musamman ma models ɗin kamfanin su, kowa sai mamakin irin rayuwar da Siyama ta saka kanta suke yi. Izuwa yanzu ya yi hira da gidajen rediyo guda biyu duk akan wannan lamarin. Idan aka tambaye shi sai ya ce bai san komai ba, amma shi ya fi tunanin sace ta aka yi, duk da cewar shi a zuciyarsa bai yarda da hakan ba. Babu irin faɗa da Pastor Daniel bai yi masa ba, amma Reza ya dinga bashi haƙuri. Har wata guda ya wuce lokacin bikin su Salis ya zo, amma Pastor ya hana shi zuwa, ya ce masa daga yanzu babu ruwansa da kowa, ya yi harkar gabansa kawai. Ya so a ce ya samu lokacin ya je, amma haka ya haƙura. Yau ba shi da aiki har zuwa sati mai zuwa dalilin bikin buɗe wani branch a Ingila da kamfanin France suke yi. Yau ne za su buɗe wani sabon kamfanin irin wannan a Ingila. Hakan yasa aka ba su hutun sati guda, wanda zai halarta ya je, wanda kuma ba zai samu damar zuwa ba sai ya yi zamansa, domin za a zaɓi sabbin models ne kamar dai yadda aka yi a baya. Sosai yake tsoron zuwa gida yanzu domin Rikicin aurensu da Charity da ake yi, Fasto ma yana tare da su akan sai an yi, shi kuma sai ya ji samsam baya son zuwa domin kara tilasta shi auren da baya so. Haka dai har aka gama aikin buɗe gurin bai je ba, kuma aka yi bikin Salis bai samu ya je ba. A ɓangaren Aida kuwa, ta yi sa'ar gano wani akan guda ɗaya da ya fara fitar da bidiyo ɗin, akan ya sa ta wakilta Jamilu akan aikin, kasancewar lambar daga Najeriya ne. Cikin sati ɗaya ya samu komai na lambar kamar yadda mai rajistar layin ya yi. Babu komai na daga suna ko adres na mai layin, hakanan ake amfani da shi, ba a saka komai ba. Sosai Aida ta yi takaicin wannan abun, haka dole ta haƙura ta shiga tunanin su wane ne za su sace Siyama yanzu, ko dai da wuya da Badau ne. Lokaci ɗaya tunanin su ya zo mata a rai, tana jin tabbas za su iya aikata komai. Take kuwa ta shiga binciken ina suke da zama a halin yanzu. Kwanakin baya ta ga ana neman Adawiya ɗin, amma bata ƙara jin labarin ba ko yaya aka kaya. Lokacin ta samu labarin cewar suna Najeriya, sannan Badawiya na ɗauke da ciki. A nan ne ta shiga wani tunani game da bidiyo ɗin da ake cewa Siyama ce. Ai da sauri ta ɗauko wayarta ta shiga searching ɗin VIP London. Tana shiga kuma ta ga fina-finansu da yawa har da sabbi da suka fitar kwanan nan. Ta shiga duba fim ɗin da aka yi da Adawiya, ta kunna tana kallo. Tsayar da kallon ta yi a daidai gurin da Adawiya take babu kaya a jikinta. Laptop ɗinta ta jawo ta shiga bidiyo ɗin Siyama ɗin, shi ma ta kunna tana kallon yanayin jikin Adawiya da kuma jikin Siyama. Wani irin ihu ta yi na tsoro da mamakin ganin komai iri ɗaya ne. Sosai komai ya zo ɗaya, amma idan baka tsaya ka nutsu da kyau ba, ba za ka gane ba. Domin ba a bar komai da zai sa a bambance jikin Siyama da na Adawiya ba. Sai dai wani abu guda biyu zuwa uku da ta tabbatar su ne suka bambanta. Na farko, kan cibiyar Adawiya ya ɗan yi tsini irin mai kumburowar nan ne kaɗan, yayin da ita kuma Siyama nata a shafe yake, domin tana da hotuna a social media da ta yi na tallace-tallacenta, kuma duk cibiyarta a waje suke. Sannan kuma ƙirjin su ya bambanta, sai kuma bayan su shi na Adawiya ya fi nata girma, wanda kallo ɗaya kawai ta yi ta gane haka. Sannan sai yanzu ne ta ƙara kula da yanayin fatar jikin Siyama daga kan zuwa wuya ya ɗan bambanta. Sosai take mamakin wai tun ƙiyayyar da suke yi mata ne har yanzu ba su haƙura ba, to yanzu da suka sace ta me suke shirin yi mata? Sosai ta shiga damuwa da mamakin su a Adawiya da irin zuciyoyinsu. Ai kuwa dole ne yanzu a yi wa tufkar hanci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.